KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani a yanzu haka muna nan cikin garin Birnin Kebbi, inda muka yi kicibis da wani fasihi mai ƙwazo mai kuma hazaƙa wanda yake da fiƙira ta ilimin ƙirƙira abubuwa waɗanda suka shafi kayan electronic. Wannan yaron a nan cikin garin Birnin Kebbi, Allah da ikonsa ya ba shi dama ya ƙirƙira wani janareto. Kamar yadda kuke gani, wannan shine janareton da ya ƙirƙira, ya sanya masa suna free generator. Free generator abu ne wanda ya ƙirƙira shi don abin da zai riƙa ba da haske ta kowane lokaci. So wannan janareton kenan da kuke gani haka shine wannan yaron ya ƙirƙira a cikin fasaharsa da kuma iliminsa. Ya ci lokaci ya ƙirƙira wannan. So za mu tattauna da wannan yaron domin ku ji yadda ya samu damar haɗa wannan free generator kenan. Kamar yadda masu kallon mu suke kallon mu a nan, a taƙaice ya sunanka?
Sunana Shamsu Bala.
Shamsu Bala. Na ga janareto gashi nan kuma na gan shi alamun exactly generator. Shin ilimin da ka samu na ƙirƙira wannan janareton, makaranta ka je ko kuma ya abin yake ne?
A gaskiya ban je makaranta ba, iya secondary school na tsaya karatu na.
To iya secondary school ka tsaya karatun ka, ina ka koyi aiki?
Gaskiya ba koyo ni ba, iyaka dai ina bincike na game da yadda zan yi wasu abubuwa. Kuma ina ɗan zuwa game da kamar manya waɗanda sun ka ni sani game da abin da nika so in yi, sai in musu tambaya, in abin na yiwuwa kaga zan zo sai in ƙara da nau, sai in to in yi abin.
To yanzu idan na fahimce ka, ka ɗibi tsawon wanne lokaci kafin ka kammala wannan aikin?
Ya ɗauka misalin wata 2.
Misalin wata 2 kana ƙoƙari ka haɗa wannan. Shin kafin ka haɗa shi har ya zama haka, ka yi wani abu wanda ya ɗan bashi ka ko ya ɗan rikita maka lissafi a cikin wannan aikin?
Gaskiya na yi, don kaga akwai lokacin da kamin in kammala shi, akwai wani lokacin da ina da wani ƙaramin batir na mashin kamin in samu wanga. Na je da shi wannan injin. To wanda na tai in nuna ma shi da zumma ya ɗan taimaka min da zarafin abin da zan sayan babban batir. To kamin in tai na kunna shi ga jama'a sun gani. To bayan na isa wajen wannan mutumi sai ni kunna injimin kuma sai ya ƙi. Amma kuma da ni dawo gida kuma ni kunna kuma sai ya yi. To shi abin da ya bani mamaki sosai game da wanga aiki gaskiya.
To amma na san ai ka yi bincike da abin ya faru.
Tabbas.
Ka yi bincike, da kai bincike me ka gano?
Rashin ƙarfin batirin, sabida ƙaramin batir ya yi ƙarami sosai gaskiya. Ina buƙatar babba.
Yanzu shi yasa na ga wannan batirin kenan ba, kenan in na fahimta wannan batirin ba wancan batirin ba ne wanda ka yi testing da shi. To ya yanayin ƙarfin wuta abin take basuwa?
Yanzu wanga zai iya ɗauka aƙalla fanka huɗu zuwa biyar haka tare da TV da gulaluwa 10 zuwa 15 haka 20 duk yana ɗauka.
Yanzu wannan janareton da ka haɗa zai iya ɗaukar fanka kimanin guda nawa kace?
Guda huɗu.
Kimanin fanka guda huɗu.
TV biyu haka.
TV biyu da kuma gwalaluwa sama da guda nawa?
15 zuwa 20.
Gaskiya ne. To yanzu ta yaya za ka ɗan yi testing ɗin shi ta yadda masu kallon mu za su iya ganin yadda ƙarfin wuta abin take kuma yadda abin yake bada wuta?
Ok, to da yake kaga ko yanzu ba a ƙarƙare kammala shi ba, don ya zamana muna buƙatar charger controller wadda za ta kama cajin wannan batir. Da yake jiya yanzu ma haka da shi mun kai aiki. To yanzu batirin bai da caji sosai amma zai iya hidda wutar gaskiya. Sai dai ba ta zuwa da ƙarfi kamar yadda aka so.
In na fahimce ka, a nan gida ma jiya da shi kuka yi amfani. To yana amfani ba, yana yi ba charger controller ɗin?
A yana yi to, amma sai dai batirin gaskiya cajin shi zai iya ƙarewa ko yaushe.
To yanzu akwai yadda za a yi mana testing ɗin shi ta yadda masu kallo za su iya ganin yadda zai bada wuta kenan?
Insha Allah.
Yanzu shi wannan janareto ɗin starter ake masa ko kuma buga shi ake ko kuma ya ake masa?
Ana yi mai starter to, amma da yake yanzu akan muna buƙatar wannan charger controller wadda ya zamana za ta kama wa batirin caji, yasa ba mu sa mai wannan starter ba. Yanzu muna haɗa waya da waya na sai ya kawo wuta.
To masu kallo za su so su ga yadda za ka tayar da wannan janareton domin ya bada wannan hasken.
Ikon Allah. It's okay, ya isa. Masu kallon mu, a Shamsu Bala kenan wanda yake da fikira na ƙirƙira abubuwa da suka shafi electronic, wanda muka yi kicibis da shi a nan garin Birnin Kebbi kenan. Idan kuka duba ire-iren wannan matasan, matasa ne waɗanda suke buƙatar a tallafin manyan mutane, ko in ce tallafin gwamnati kai tsaye, domin gwamnati ita take da haƙƙin tallafa ma ire-iren waɗannan matasan da suke da wannan fikirar, domin ire-iren waɗannan masu fikirar ba a baya-baya da su. Mafi yawancin ƙasashen da suka samu a ci gaba sukan tallafa wa masu fikira ire-iren waɗannan. Fikira ce ta electronic, fikira ce ta building, fikira ce ta mechanic, fikira ta kowane iri akan tallafa musu. Kamar yadda kuke ganin wannan haziƙin yaron, ina da yaƙinin inda zai samu tallafin gwamnati da sa hannun manya, insha Allahu zai samu ci gaba kuma zai wuce inda ake tsammani. Wata rana ma zai iya haɗa abubuwan da ku kanku ba ku yi tsammani ba. Mahaifin Shamsuddin kenan, yaron nan wanda yake da fikira akan ƙirƙirar abubuwa da suka shafi electronic, inda muke so ya sanya albarka, kuma idan yana da wani ƙorafi ko yana neman wani tallafi ga gwamnati zuwa ga ɗansa, za mu ji daga bakinsa. Baba, barka da wuni.
Barka da ina yini.
Alhamdulillah. Baba, ga ɗanka Shamsu, Allah ya bashi ilimi da fasaha na ƙera wa'annan abubuwan. Ya ka ji a ranka da kaga ɗanka ya ƙera wa'annan abubuwan?
To gaskiya alhamdulillahi, alhamdulillahi. Na ji daɗi ƙwarai da gaske na ganin wanga abin da Allah ya ba wannan yaro.
To baba, kamar yadda wannan yaro ya ƙera wa'annan abubuwan ne, wanda yake shi ƙashin kansa ne yake ƙera wa'annan abubuwan. Shin akwai wani tallafi da kuke buƙata ga gwamnati ko za ta iya sanya hannu domin yaron ku ya samu ya ci gaba?
Eh, ƙwarai ƙwarai da gaske. Gaskiya muna neman tallafi. Sabili da ko yanzu wanga abin da an ka haɗa, sai da mun ka haɗa wasu abubuwa namu mun ka ɓassuwa lokacin nan mun ka samu ya haɗa wanga abin. To shi na sa muka son don Allah don annabi ne gwamnati ta taimaka mana, manya su sa hannu game da wanga lamari na wanga yaron. Don ni dai gaskiya ba zan iya ɗauke nauyi ne ba bisa ga irin abubuwan nan da hika buƙata waɗanda hike ba ni da su. Don yanzu in abin in bayyana yadda an ka haɗa wasu 'yan jari an ka yi wannan abin, to gaskiya za a ji tausaina.
To alhamdulillahi baba, mun ji bayanin ka. To da yake gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma da Nasiru Idris Kauran Gwandu, a gwarzon daular Usmaniya, gwamnati ce wadda take ƙoƙarin tallafawa matasa da kuma ire-iren masu fikira da fasaha ire-iren wayannan. Muna fatar gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi za ta ji kokinku kuma za ta taimaka insha Allahu. Muna godiya baba.